والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma, kuma muna cikin Suratul Anfal. Muna kan aya ta 40 daidai, wanda lokaci ya ritsa mu, dole haka za mu haƙura, ba mu kai ga ƙarshen ayar ba. Yau dai ana 30 ne ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. To, kamar yadda muka ambata cewa cikin ayar mai karantawa ya karanta da Allah yake cewa a gaya ma waɗanda suka kafirta, idan suka hannu daga abubuwa za mu gafarta musu. Kuma mun faɗi mazahir na afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala akan bayinsa. A sannan kuma mun kawo hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake bayyana yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake. Dai a cikin ayar Allah Ubangiji ya ce a yaƙe su hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Da muka ce dama za mu yi magana akan fitina, amma kafin nan akwai tambayoyi da ya kamata mu amsa. Sannan za mu yi wasu 'yan maganganu na abin da ake kira kitabu Ramadan, wato shine cika Ramadan. Za mu cike da wasu maganganu wadda magabata suke yin su. Wani ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan iyaye, amin. Malam ya ce, malam, dan Allah magana akan maza a masu raba uwa da yaranta saboda sun rabu, sai ya ƙwace yaran ya kai su gidansa, wai saboda kar yaransa su rabu, amma baya ba wa mahaifiyarsu haƙƙin ganin yaranta. To, wannan dai wata matsala ce wacce ana fama da ita a mafi galibin idan aure ya mutu. Wasu mutane idan aure ya mutu suka saki mace, to shikenan za su ƙwace 'ya'yansu, kuma ba za a bari wato ta gama 'ya'yan ba. Don na ga wani wanda shi islamiyya ma da suke zuwa, uwar tana zuwa wajen islamiyyar ta ga yaran, in sun tashi su ɗan gaisa haka, in ɗan cincin ne ta ba su ko ɗan wani abu, kawai sai ya je kwashe su ma a islamiyyar ya kai su wani guri can inda ba za ta taɓa ma sanin yadda suke ba. To irin wannan, ni ban san wani irin jahilci da mutane suke da shi. Yanzu kai a tunaninka za ka raba wannan matar da 'ya'yan nan, kuma a tunaninka waɗannan 'ya'yan su girma su ji tausayinka? Ba zai yiwu ba malam. Ba kai ke da zukatansu ba, Allah ne yake da zuciyarsu a hannunsa, kuma yana juya zukata yadda ya ga dama. Da yawa mutane suna irin wannan. Wani lokacin ma za ka ga irin ɗanyen goyon nan ne, an sake mace don wata, ina jin ko jinin abunan ɗinta bai wata shekaru ko 5 za su haka ko 6, ko jininta na haihuwa bai ɗauke ba, ya zo ya ce a bashi ɗansa, sun rabu. Kuma har kotu aka je, da ƙarshe kotun ma alƙali ya nemi shawara ta akai, kuma ga shi ga ita. Na ce wannan wani irin rashin imani ne, ka je ka sadu da mace, ka zuba ruwan maniyinka mahaifarta, ta ɗauki ciki, da soyayya da komai, sannan yanzu dan kun rabu ka zo ka ce za ka raba ta da wannan yaron. Kai wani nono kake da shi da za ka ba shi? Kawai zalunci malam, da jahilci malam na wasu ma'aurata. Wannan ko kaɗan babu tausayi a ciki. Yanzu ko tsuntsuwa fa annabi ya ga ‘'ya'yanta fa an ɗauka, manzo Allah ya ce, wane ne daga cikin ku wanda ya tsorata wannan tsuntsuwar? Wani ya ce gashi shine ya ɗabi ‘ya'yanta, ya ce ka mayar mata da kayanta. Kuma a gaban annabi aka yi kes irin wannan, ya ce ta ce yaron a cikin ta yake rayuwa, bayan ta haife shi nonon ta yake sha, yanzu ta zo, yanzu mijin ya zo zai karɓi yaron wai saboda sun rabu. Annabi ya ce ke ne kika fi cancanta da ɗaukan yaro matuƙar baki aure ba. Ni ban san mutane wani irin addini suke ba, so wani irin addini ake ba, don ba musulunci ba ne wannan. Ba musulunci ba ne da za ka hana uwa ganin ɗanta, ba musulunci ba ne. Sai dai kawai ka je ka yi ra'ayin kanka. Ka duba fa, idan aure ya mutu ko uwa ce ta mutu, musulunci ya ce a ɗauki yaro a kai ma uwar wannan matar, ba ma a kai maka ba kai uban da kake da rai. Mutuwa matar ta yi, amma ba za a dawo da shi ya zauna a bashi kawai yana ɗauka ya bashi. Ba za a ce an ƙwace wannan yaron ba. Ka duba dai mutuwa ta yi, amma aka ce a ɗauki ɗan a kai wajen uwarta, idan babu uwarta a kai wajen uwar uwarta, in babu uwarta a kai wajen yatta, ko akwai a kai wajen ƙanuwarta. Sai yaron nan ya yi shekara 7 a hannun dangin uwa, sannan a dawo maka da shi. Wani irin addini kake da zaka zo kawai dan an rabu da mace shikenan ka ƙwace yaya kuma ka ce ba za a gansu? Kuma matan nan dan san ka da take da ƙaunar ka ta ba da kanta ka sadu da ita. Wani irin cin mutunci ne wannan tsakani da Allah malam? Wani irin abu ne haka mutane suke? Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka jahilci ne, ka ji tsoron Allah. In kuma ka yi wasa, wallahi idan ka yi wasa sai Allah ya juya zukatan wannan yaran, za su zo lokacin da za su maka dukan tsiya kana ubansu. Ba mamaki, ai an samu, tarihi ya samu, ba wai tun yau ba, an samu wanda suka daka uban saboda kawai abin da ya ma uwarsu. Balle irin wannan zamani da ake ciki, kai ma dama ba karatu ka ba su ba, ba tarbiyya ka ba su ba, sun tashi da haushinka. Iris suka samu wallahi sai su daka ka kana uban. Allah kuwa ba an samu wanda suka kashe iyayensu ba ma? Ka san abin da ya jawo haka? Saboda haka kai a hankali malam, wannan wautar da ka ɗauka ba za ta kai ka ba. Allah ya sauke. Wannan ya ce, malam Allah ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce, meye hukuncin wanda yake azumi baya tarawihi? To malamai dai sun tafi akan cewa azumin sa yana nan tunda bai bar sallar farilla ba, yana nan akan musulunci, amma dai yayi ma kansa asara. Kuma ba daidai ba ne mutum ya ta yin azumi ba zai sallar tarawihi ba, domin abu ne wanda kamar a haɗe suke. To amma azumin dai yana nan, ba wanda ya ce azuminsa baya nan, sai dai kawai ya rasa cikakken wato kamalar da ake da buƙatar mai azumi ya kasance. Wanda ya ce assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi. Malam, ni a marainiya ce, na tashi a gaban addata, sai ta kai ni na koyi gyaran jiki na mata. To amma malam, a sana'ar akwai kuskure wato a cikinta, saboda mace sai ta tuɓe kayanta, sannan sai a yi ta shashafa ta a duk jikinta. A gaskiya malam, daga nan wasu mata suke fadawa wato harkan lesbian ne ko? Malam, don Allah ka ja hankalin mata In kuma yadda ya dace a yi, malam a mana bayani. In kuma akwai yadda ya dace a yi, to a yi mana bayani, wato mu gyara. Na gode, a sha ruwa lafiya. A shi sha'anin wato abin da ya shafi tsakanin mace da mace, akwai wasu rangwame, amma rangwamen bai kai ga yadda ta yi rubutun ba. A musulunci ya haramta ganin tsiraicin namiji da namiji, kuma ya faɗi wasu gurare da suke an bar su a matsayin makruhi, wasu kuma suka tafi a matsayin haram mukhaffaf, wasu kuma suka tafi akan haram mughallas. Wannan namiji da namiji kenan a tsakaninsu. Abin da ya shafi jikinka haka daga cibiyarka abin da ya sama, shi ma ba a son wani ya kalla, ko da namiji ne ɗan uwanka, sai dai idan larura. Abin da ya shafi daga gwiwoyinka abin da ya kai ƙasa, wannan in an kallawa suna kallon ba matsala ba ce. Amma abin da ya shafi tsakanin cibiyarka da gwiwa, wannan haramun ne kowa ma ya kalla sai inda larura, namiji da namiji. To a sha'anin mace ma, tsakanin cibiyarta da gwiwarta haramun ne wata mata ta kalla, mace da mace kenan, saboda hadisin annabi ya tabbatar da haka. Mace da mace ma ba dama a kalli abin nan. Sannan kuma annabi cewa yayi, bai ce namiji dukkansa tsiraici ba, amma sai ce mace dukkan ta tsiraici ne. Saboda haka nata abin ya sha bamban, ko mace da mace, wanda ya shafi mamanta, abin da ya shafi kirjinta, duk wata mata ba a bukatun ta gani, ko mace ce yar uwarta, sai idan akwai larura. Don haka ballantana kuma taɓawa. Malamai sun ce idan mace ta taɓa ƙirjin mace ko ta taɓa hannunta, to idan da sha'awa ne haramun ne, idan da larura ce, to wannan larura ce ta jawo. Amma in ba haka ba, in dai da sha'awa, haza la yajuz. Kuma ta ce ta wannan hanyar mata suke bugewa da waccar harkar da ba a santa. Saboda haka abin da musulunci ya tanada shine ki nesanci kallon wato tsiraicin mace, dan dukkan ta tsiraici ne, amma tsiraicinta da yafi ƙarfi shine tsiraicin da yake tsakanin cibiyarta da gwiwarta. Wannan shine yafi kowanne, amma har samanta zuwa wuyanta duk haramun ne, al'aura ce. Na haka kamar kina kallon al'aura ne, kuma kallon al'aura ba daidai ba ne. Shi yasa ai kaga ko kitso ba a yadda kafira ta yi wa musulma ba, ko gyaran gashi ne, saboda mace musulma mutuncinta ya kai cewa kafira ba za ta iya taɓa gashin kanta ba don kimarta da darajarta. Gama kaga su ba haka suke kallon abin ba. Ko kana aje a ba da gyaran gashi a yi wane ne duka, wannan ba addini ba ne. Addini ya yarda mace musulma ta miki kitso, tunda kayi baya cikin al'aura, kuma ta miki ƙunshi, tafukanki ba sa cikin tsiraicin, wannan za ta yi. Amma abin da ya shafi damatsanki da menene da kwabri da sauransu, duk waɗannan al'aura ce, haka annabi ya ce. Shi yasa ma ya ce idan mace ta fara haila baya halatta a ga wani abu nata sai tafi da fiska kawai, abin da annabi ya faɗa kenan. To da haka duk sauran da kike kallo ba halal ba ne. Sai dai ban san yadda za ku yi da sana'ar ba, don ni ba ruwana, saboda tambaya ta aka kuma dole zan faɗa. Haka in za ki ci gaba da kallon al'aurar mata, to wannan kuma wani hadisin yana ba da tsoro, la'anallahu nazira wal Manzur, wanda ya fito da tsirecinsa ya nuna wa mutane Allah an ce shi, wanda kuma ya tsaya yana ta kallo shi ma Allah an ce shi. Kaga kenan akwai matsala. Amma dai ni ba ruwana, kuma abin da addini ya faɗa kenan na kuma gaya muku. Saboda haka sai a san abin da za a yi, ko a zaɓi Allah da manzansa ko kuma a zaɓi duniyanci, duka dai kowanne Allah yana da hukunci a kansa.
Ubangiji ya ce wa qatilu. Na'am, akwai tambaya a shi wadda ba mu amsa ba, wadda ta fito daga guri. Wani mutum ya samu kuɗin aikin hajji ko? Kuma yana son ya tafi. So da shi da yana son mahaifiyar, wai mahaifiyar ba ta da kuɗin aikin hajji, shi ya kamata ya je ko mahaifiyarsa? To idan an kalli nusus na Alkur'ani, shi ya kamata ya fara zuwa, domin ita mahaifiyar bata samu dama ba tukunna. Ma forewar da Ubangiji ya ce man istata'a, to shine ya samu dama. Amma ciyar da ita wajibi ne. Inda cewa za a iya tattara kuɗin aikin hajji ya tafi, kada ta ci abinci, ba za a yadda ba. Amma tunda yana da abin da za ta ci abinci, nusus sun nuna shi ne yake da dama, don shi ne yake da mallakar kuɗi na ya je aikin hajji. Ɗaya kenan. Na biyu, bai taɓa zuwa ba. Sannan na uku, duk in ka kafi Alƙur'ani za ka ga cewa da hadisai suna nuna cewa mai hankali da kansa yake farawa. Nabi ya ce alkayyasu man bada bi nafsihi, ko mai hankali yana farawa da kansa ne. Nabi Nuhu da ya zo addu'a cewa yake rabbi gfirli, sannan ya ce wa liwalidayya. Kafin ya kawo mahaifa sai da ya kawo kansa. Ko kuma haka zaka ga yawanci abin nan din annabawa, zaka ga cewa sai sun gabatar da kansu sannan suke kawo wasu. Saboda haka shi ya kamata ya fara zuwa. Kuma da wannan biyayyar da wannan tawassulin, Allah zai sa baɗi watakila ya sake komawa da mahaifiyar. Abin da Allah ya ce abin nan cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Me ake nufi da fitina? Mun yi maganganu akan fitina a tafsirin bara idan ba a manta ba. Akwai fitnatu takfir, amma dai anan abin da Allah yake magana ƙarara shine yadda malaman tafsirin suka tafi, wato cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Yana nufin wannan fitina din kafirci, wato ku yaƙe su har sai musulunci ya mamaye komai, kafirci bai samu gurin zama ba. Shine fitina bata afku ba. An fassara fitinar anan da shirka, an fassara fitinar da kafirci. Ku yi yaƙi har babu shirka, sai an kawar da ita. Ku yi yaƙi har sai babu kafirci gaba ɗaya a bayan ƙasa, sai addini ya dawo kulluhu lillah. Wa kana addinu kulluhu lillah, addini ya zamanto dukkan sa na Allah ne. Wannan shine abin da malamai suka tafi akan fassara wannan. Sai kuma anwa'ul fitna wadda suke ta faruwa. Akwai fitnatu takfir, shine fitinar kafirta mutane. Za ka ga wani in ya wa'azi bai kafirta mutane ba, kamar bai ji daɗi ba. Kuma za ka ga wani da abin da ya zama dalili na kafirci da abin da bai zama dalilin kafirci ba, zai iya kafirta mutane. Wannan ita ma fitina ce daga lokacin da musulmai za su kafirta junansu. Shi sa annabi ya ce la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku ba dawo a bayana kuma ku zama kafirai. Yadribu riqaba ba'd, sashin ku yana yaƙar sashi. Kada ku yi wannan. Wannan fitina ce. Akwai kuma fitnatul haraj, ita ce fitinar kashe-kashe. Wannan ita ne wanda ake ciki a yanzu a wannan ƙasar. Wato har ma annabi ya ce wani zai yi kisan kai ya kashe mutum, in an tambaye shi mai yasa ya kashe mutumin, zai ce bai sani ba. Kai da aka kashe ka, inda za a tambaye ka me yasa aka kashe ka, za ka ce kuma baka sani ba, haka kawai aka kashe ka. To wannan fitina ce. Ita kuma dama fitina wata aba ce wacce kamar duk inda ka ɗauko za ka iya fassara ta, sai ta kasa fassaruwa. Ba sani ba ko an fahimci magana. Karatiya ta da wancan sai ka ga ba shi ba can bane. Yanzu misali, wanda ya zo zai tada bom a masallaci saboda ya kashe mutane, watakila ya ce maka jihadi yake. Tun ka tambaye shi, idan ka yaƙo mutane suka yadda da wa'azinka, ina za ka kai su? Zai ce zai zo masallaci da su ya sallah. To kuma idan ka zo, me za ka faɗa a masallaci? Shine Allahu akbar, Allahu akbar, abinda waɗancan suke faɗi. To sai ka rasa to akan me ake wannan abu. Sai ka samu fitina ce kawai, domin ba za ta iya fassaruwa ba da abin da ake ciki. To wannan fitnatul haraj kenan, fitinar kashe-kashen rayuka wanda manzo Allah ya ce za ta faru a ƙarshen zamani, alkiyama ba za ta tsaya ba sai an samu waɗannan. Na uku aka ce akwai fitnatul inqilabin almawazin, A rage wannan abun mana ko? Wato fitnatul inqilabil mawazin shine abin da ake auna mutane, fitina za ta same shi sai ya juya. Yanzu idan kana son ka gano mutanen kirki, kai na kake son ka gane su? Ma'aunin da ake saka mutane a gane mutanen kirki ne shine mutum ya zama mai amana, mai gaskiya, mai riƙon amana, mai bin Allah, mai imani da Allah. Wannan shine ma'aunin da ake gwada. Ba za a rage wannan abun ba? Kuma su abun ba sa nan ne? A za ka ga cewa wannan shine ma'auni da ake aunawa ko a gane mutanen kirki. Don ba za ka ɗauko ma'aunin shan giya ka ce za ka auna mutanen kirki da shi ba, ko za ka ɗauko? So manzo Allah ya ce akwai fitinar da za ta zo ta afku. Idan fitinar ta zo, to shi wannan ma'aunin zai canza, za a juyar da shi, sai a ɗauko wato wani ma'aunin a rinka auna mutane da su, su ne mutanen kirki, ba da wannan ma'aunin ba. To shi ma wannan fitina ce take samun al'umma, wanda kuma yanzu shine yake faruwa shi ma a wannan zamanin. Shi sa manzo Allah ya ba da misali, ya ce a wannan shekarun sanawatun khadda'at, wasu shekaru ne da za su zo na yaudara. Idan suka zo, to sai ma'aunin auna mutane ya canza. Yanzu kirarin da ake yi ma wani in ya tsaya takara da cewa adali ne, mutumin kirki ne, kaza da kaza, ba a yi ma babban limamin gari irin wannan kirarin. To kaga ma'auni ya canza kenan. Ba a yi wa limamin wannan kirarin, domin ma da wuya ma ka ji wani na cewa liman adali ne, amma zai iya gaya ma ɗan siyasa adali ne. Haka ne? Kaga ma'auni ya canza kenan. To shi ma wannan fitina ce wadda al'umma take shiga, wadda yanzu kaga yadda ake tsarkake masu mukamai a cikin gidajen rediyo, yadda ake tsarkake su, ana ba su tsarki, wadda da za a ce wannan sifofin za su tabbata, ai daga ya mutu aljanna zai tafi, saboda tsarkin da ake bashi. Domin wani tsarkin da ake bashi, ko sahabin annabi ba a bashi, ba a ba mu wannan tsarkin. Kuma watakila ba da za ka ji haka kawai a rediyo ne baka san mutum ba, za ka yi tsammanin wani sahabi ne dawo daga lahira, kila ake masa wannan kirarin, sai ka yi tsammanin haka saboda yadda ake tsarkakewa. Kuma ina jin kowa ya san haka. To shine inqilabul mawazin, ma'aunin da ake auna mutane a gane ai shi ma ya kwanta. To fitina ce aukuwar wannan, domin za a ɗauko mutanen banza a yi ta gyara su, a yi ta gwada su, amma mutanen kirki ba za a abun nan ɗinsu ba, saboda shekaru ne na yaudara. Manzo Allah ya ce wannan shekarun ina an zo, mai gaskiya da amana ba za a yarda da shi ba, maha'inci mai cin amana sai a yarda da shi. Kuma wannan zahiri ya tabbata ko? Aha, ai manzo Allah in yi magana an gama. To fitina shine a samu du'atu dalala. Ita ma fitina ce, a samu wasu mutane za su rinka kira zuwa ga bata. Haka wani sai zo ya ce maka yanzu a jikin bangon nan wai wani wali ya fita, bango wannan, bangon nan haka. Kenan sai mutane su zo su ta shafa bangon, fitina ce, su taɓata akan wannan. Kuma duk yadda zaka yi da su ba za su yadda ba, wannan bangon za su yi tabi. Akwai wata tsohuwa haka, ko sun haukata ta ne ko menene, kawai in ta ga bango sai ta kira sunan wani mutum ta ce shikenan, ita yanzu ma yar aljanna ce, ta ma daina sallah. Wannan du'atu dalat, an samu masu kira na bata. To wanda shi ma fitina ne a cikin al'umma, fitina ce, domin duk yadda zaka yi da su ba za su daina ba. Yawa. Abu na biyar shine fitnatu suqut fi awhalil fitan, wato ita ce fitnatul abin nan, a samu wato faduwar halayya nagartattu, sai fitina ta afko. Nan ma halayya suna kaucewa. Yanzu haka sai ka ga cewa kana da kuɗi, kana son a yi kasuwanci, to wa za ka samu ka saka a wannan shagon ya riƙe maka amana? Shi ma sai ya zama da wahala. Sai a yi ta yawo a gari, sai a ce an rasa mutum mai amana. Da kyar za a samu labarin wani mutum ɗaya can, wai shi ne yake da amana, wane ai shi kaɗai ne, yanzu irinsa babu ma. To ina sauran al'umma? Sauran al'umma da ba ta da amana ta afka cikin fitina. To shine Allah ya ce fitina tana nan iri daban-daban. To sa'an nan kuma akwai fitnatul mal, fitinar kuɗi, wanda ita ma kowa yana ganin ta, ko ana kashe rai saboda kuɗi, Ko? Sannan sai fitnatul aulad, fitinar 'ya'ya, wanda 'ya'ya sun zama kamar su ne shugabanni akan al'umma. Sannan sai fitnatul nisa. Ai ka makara mana, makara, ai mun gama. Wato ko yana tsammanin kila abin ba zai kai haka ba da yanzu kuma ya ankara, kuma an wuce abubuwan da yake son ya. Sai ka tara kawai a duniyar gizo za ka same shi, ba sai ka yi abin nan ba. Ko ina ganin zai fi maka sauƙi. Fitnatul aulad, fitinar 'ya'ya, su ne wanda za ka ga yanzu mutum sai ya zo saboda 'ya'yansa yana satar dukiyar gwamnati yana tarawa, ko yana son ya bar mu 'ya'yansa. Shi ya manta da cewa 'ya'yan nan kowa Allah ya rubuta masa arzikinsa. Wannan abun da kake yi ba zai sa su yi arziki ba in Allah bai rubuta arzikin ba. Za ka mutu kuma za su zama matsiyata in Allah matsiyata ya rubuta su. Don haka ka ja ma kanka musifar da ba ita kenan ba. Ka yi haƙuri kawai ka rayu da su, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya, su zamanto salihai. Abdulaziz yana cewa abin nan, wani khalifa yana cewa Allah shi ke jibintar salihai. Lokacin da aka zo aka ce masa kai rayuwa ta yi kusan karewa, kuma kai ke da baitul mali na gwamnati, kuma kai ne khalifan, saboda haka ka yi ma 'ya'yanka kyautar da duk ya kamata ka yi musu kafin ka mutu. Ya ce ba gaskiya kuke faɗi ba. Kaga yadda fadawa suke lalata shugabanci. Ya ce ba gaskiya kuke nufi ba. Ya ce ai in kitab, ya ce kuma su yi kyauta da shi. Kamar da yanzu ka rinka kyauta da wace irin mota ce tafi tsada? Na? Wace ce? RR. Kana da ita ne? Ni ban ma santa ba, ban ma taɓa jin sunanta ba. Na? Ok, to ni ai ban taɓa jin sunanta ba. Ita ce tafi tsada ko? To kamar a haka ne a ce yanzu za ka iya sayan wannan kai kyauta da ita. Haka 'ya'yansa suka dawo, su suke kyauta da komai saboda sun jibinci Allah. Babban abin da za ka yi, ka saka ma 'ya'yanka jin tsoron Allah, su bi Allah, a madadin kawai kai ta satar dukiyar jama'a kana ba su. Ba daidai ba ne wannan, ba zai kai su ko ina ba. In Allah ya yi su matsiyata sai sun tsiyace. Sannan akwai fitnatun nisa, nan fitinar mata, jiya kuma mun yi maganganu a karatun dare da aka yi a fada. Sannan sai fitnatul kuffar li ahli islam, fitinar da kafirai suke kawo musulmai, wanda su kirkiro wancan su jefa cikin musulmai, su kirkiro wancan, kaga sun tada wuta a can, sun haɗa tan rikici, sun yi waye, duk irin waɗannan su ma fitina ce. Allah Ubangiji ya tsare mu daga fitina. Waɗannan su ne dai anwa'u na wato na fitina. Ga wannan zamanin fitinonin da ake samu su ne fitinar shaye-shaye ta damu al'umma. Don ba waɗanda suke tada hankalin al'umma yanzu kamar masu shan ƙwaya. Su ne kawai in sun ga dama za su tada rikici a guri, kawai su kashe wanda za su kashe. Nan kama su ma su ce kawai shikenan. Ai kaga wani ana nuna shi wai ya kashe babansa. Ya ce yana jin daɗi wai babansa zai shiga aljanna, saboda wanda aka kashe shi aljanna zai tafi, shi kuma ɗan wuta ne. Kaga ba hankali a ciki, ba hankali. Eh, ka gani yana son babansa, shi yasa ya kashe babansa. To wannan shine shirbul khamr, shaye-shayen giya. Sannan sima'ul aghani, wato jiye-jiyen kiɗe-kiɗe da kallon wasu fina-finai suna sa wasu mutane sun gamu da fitinarsa a wannan zamani. Wasu har practicing suke, in sun ga an haura katanga su ma za su gwada yadda za a haura katanga don su yi sata. Duk fitina ce a cikin al'umma waɗannan abubuwa. Sannan ana cewa shirbud dukhan, shaye-shayen abubuwan da suka zama da hayaki yake shan su, irin su shisha, irin su sigari, irin su wa kuma, irin su wiwi da dai sauransu. Waɗannan duk fitina ce a cikin al'umma, ba abin da suke kawowa na alheri a cikin al'umma sai dai sharri. Ire-iren waɗannan abubuwa dukkan su nau'o'i ne na wato na fitina. Allah ya sauke mana. Ubangiji dai ya ce a yaƙe su hatta kada wata fitina ta kasance, wato sai addinin Allah ya zamanto shine ƙololuwar komai. To sai abu na ƙarshe wadda shine za mu cika ce da shi a cikin wannan wata na Ramadan, shine khitamu Ramadan, cika Ramadan. Yanzu saura 'yan awoyi ne kaɗan suka rage.
Ramadan zai bar wannan duniyar, don daga rana ta faɗi Ramadan ya bar duniya. Sai kuma waɗanda Allah ya sa suna da tsawon rai su sake ganin na baɗi. Amma rana yanzu tana faɗuwa, ka kashe bana malam. Ko ita ma fitina ce? Wato annabi ya kashe ya tsaya yana ta abin. In an jima kaɗan nan da wasu awoyi, awa 2 zuwa 3, shikenan maganar Ramadan ya tafi. Don ka ga yau da wuya ma ka ga mutane suna tarawihi, saboda an gama. So shikenan, wanda ya ci riba ya ci riba, wanda bai ci riba ba an gama. Awoyi ne kawai suka rage yanzu. To shi ne Sayyidina Umar yake wata magana a irin wannan hali, yake cewa ya rubuta wa ma'aikata, ya ce ku lura da rayuwa, ku lura da kwanaki, wato suna zama yawa wa'azi kuma gashi suna ta tafiya. To kaga yau su ma duk labarin su ake bayarwa. To haka wata rana dukkan mun nan labari za a rinka bayarwa, kowa ya tafi, ba wanda yake wannan duniyar. Nan da shekara 100 nan gaba, duk wanda yake masallacin nan ba za ka same shi ba, kowa ya tafi. Shekara 100 nan gaba ba kowa, kamar yadda shekara 100 nan baya ba kowa. Duk waɗanda suke masallacin nan shekara 100 nan baya babu kowa, ba a ma zo duniyar ba. To nan gaba kuma shekara 100 za a nemi kowa za a rasa, kowa ya tafi. To amma gatar ka shine aikin da kai, wallahi shine kawai. Kuma rayuwa ce ta abadiya, an shige ta kenan. Shi ne aka ce khitamu Ramadan ya zama adamul inqita'i anil a'malil fadila fi awakhir ayyamin Ramadan. Yace abin da ya kamata, kada a samu katsewar ayyukan masu falala wadda ka saba yi cikin wannan wata, kada ka katse su. Ka yi ƙoƙari waɗannan ranakun Ramadan da ka samu training har na kwana 30 na karanta Alƙur'ani, na zikirullah, na sauraron Alƙur'ani, na addu'o'i, na istighfari, na yin alheri, da Allah ya ce kar ka yi ƙoƙari ka yanke wannan ayyukan, ka yi ƙoƙarin ka sadar da su, saboda za ka ci riba ƙwarai a cikin rayuwa. Kada ka ɗauka sai a Ramadan za ka san Allah, in Ramadan ya wuce kuma za ka shiga wata matsala ta daban. Na biyu ya ce al'azumu ala muwasalatil amal salih ba'da Ramadan. Ka ƙulla niyya za ka rinka sadar da kyawawan ayyuka bayan Ramadan ya wuce. Idan yanzu kana karanta izu 2 ko izu 3 na Alƙur'ani, to kar ka bari sai in ya kama dole. Amma duk yadda ya kama dole, ka samu wani abu na Alƙur'ani da za ka rinka karantawa. Irin salloli da ka saba kana yi, kada ka yanke su, saboda manzo Allah ya ce khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Mafificin aiki shine wanda aka dawwama ana yi ko da yayi karanci. Kada ka yanke wannan aikin, ka yi ƙoƙari kai ta yi. Bayan sallar isha ka yi ƙoƙari ka samu ko da raka'a biyu biyu da ka rinƙa na raya dare, banda shafa'inka da wuturinka, ka saka ma wannan. Idan kana sallar walaha cikin wannan azumin, ka yi ƙoƙari ko da raka'a biyu biyu ne ka rinƙa yi. Allah zai rubuta ka cikin masu kyakkyawan aiki kuma tsawon shekara. Kar ka yanke. Na uku shine al'afu anin nas. Rinƙa yi wa mutane afuwa kamar yadda a Ramadan kake da yafiya. Ka zamanto mai yafiya, duk abin da aka yi maka za ka yafe wa mutane, saboda Alƙur'ani ya ce wal afina anin nas, ko masu yafewa wato mutane, muna da tanadin aljanna a kansu. Kuma jiya mun yi magana akan afuwar Allah. Sa'annan abu na huɗu shine ikhraju zakatul fitr, ka fitar da zakatul fitr, saboda ana gaya maka ƙarshen Ramadan ya zo ne, wato ka ci ka ce. Shi kuma hikimar fitar da zakatul fitr, akwai lagau da yasassun magana da kai ta yi, ko wataƙila wani ma ya iya yin ihu a bakin kasuwa babu dalili, ko don ya ci riba ya samu kuɗi ko wani abu mai kama da haka, kawai sai ya tsaya ya kore ihu. Annabi ya ce kar ka zamanto saha, mutum mai yawan ihun banza haka a bakin kasuwa, kar ka zama wannan, saboda rage daraja yake, baya ba da kima, baya ba da mutunci. Kuma wani abu ne wanda yake da wasu abubuwa kamar na laifuffuka haka, domin kana yin abin da shari'a bata dace ba.
To in ka fitar da zakatul fitr, duk sai ta wanke waɗannan abubuwa ɗin, ta bar azumin kasal, wato wankekke, babu irin waɗannan matsalolin a ciki. An gane? Sannan abin da ake son ka cika shine al-istighfar wa tauba. Wato waɗannan 'yan awoyi da suka rage Ramadan ya fita, kai ta ƙoƙarin istighfari. Yanzu ko bayan mun tashi nan, kai ta istighfari, saboda dama kyawun ayyuka ana bin su da istighfari. Bayan ka sha ruwa, ci gaba da istighfari, saboda kyawun ayyuka cika su ake da istighfari. Kamar yadda in annabi ya sallama a sallah, yakan yi istighfari har sau uku. Malamai sun yi istinbadin wannan akan cewa abin da ya kamata kenan, in ka sha ruwa saka istighfari, saboda ka biyar da azumin, kuma ka yi ibada ta kwana 30, amma duk da haka yanzu ga ka kana tuba a gaban Allah. Wannan wani abu ne wanda zai baka daraja a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan abu na shida shine at-takabbur ko at-takbir fi lailatul Eid. Ana raya wannan daren da kabbarori. Yanzu haka idan an ga wata, da za ka kama Saudiya, za ka ji cewa kabbarori suke ta Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, har asuba ai sallar Idi. Haka za ka yi ta jin waɗannan kabbarorin. Wannan ana son karate wannan, saboda an yi istinbadin sa ne akan ayar da ta zo take magana akan azumi: walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum. Wato ku cika kididdigar azumi, kuma kun cika, washe gari za a yi sallar Idi. Tukabbirullaha, ku girmama Allah saboda ya kai ku wannan lokaci, kuma kun yi ibada, kun cika wannan lokaci. Ba wani wanda ya ba ku wannan dama, shine Allah. Sai kai rinka masa kirari: Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Allah kai ne mafi girma, Allah kai ne mafi girma, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Godiya ta tabbata gare ka da ka sa muka karisa wannan azumi. Wannan shine abin da ya kamata ka rinka yi ma Allah a cikin wannan dare din. Na bakwai shine at-tahni'a bil Eid. Babu laifi a rinka yi mutane wato barka da shigowan Idi, babu laifi a rinka yi wa mutane. Ga kuma kalmomin da ake faɗi: taqabbalallahu minna wa minkum. Ba dai nasin hadisi ba ne, ba nasin hadisi ba ne, amma abu ne wanda malamai suke gani la ba'asa bihi. Ina fata an fahimta. Yawa, ka ce taqabbalallahu minna wa minkum, da kuma irin wasu addu'o'i, Allah ya wato ya dawo mana da Ramadan mu sake azumtarsa da dai sauransu. Zaka ji ana ta yin waɗannan. Abu na tara shine raja'ul qabul. Ai babu tambaya yau, a tambaya ai yau rufewa ne kawai, ba wata tambaya da zan karɓa, saboda gobe ba dawowa za a yi ba. Yauwa, don ka turo tambaya ba kawai kai haƙuri, in dai baka rubuta tun wancan lokacin ba, to ka makara. Abu na tara shine ar-raja'u fi qabul al-a'mal wal khawf fi min raddiha. Wato ka cika, ka rinjayar, ka yi kyakkyawar tsammani da ƙauna a wajen Ubangiji ya karɓi aikinka. Kar ka yadda ka saka shakku cewa to mun yi dai azumin nan, amma dai muna nan. Kuna nan aina? A'a, ka rinjayar da kyakkyawar tsammanin cewa Allah ya karɓi wannan ibada. A gefe guda kuma ka saka ma kanka tsoro, tsoron sai ya sa ka kuma ka rinka cewa Allah ka karɓa mu. Abu biyu, amma zatonka wajen karɓa ya fi rinjaye. Sannan kuma ka saka ma tsoron cewa ko ka yi wasu abubuwa, Allah ya fai mun, Allah ka karɓa. Wannan duka ana son ka yi su, saboda yad'una na ragaban ne wa rahaban. Su bayin Allah mumine suna kiran mu, suna roƙon mu, suna bautata mana da kwaɗayin wato rahamar mu da tsoron azabar mu. Haka suke ibada, kuma wannan duka ita ce ibadar annabawa. Wannan shine abin da ya kamata cikewar Ramadan. Sai kuma na 10 shine yalwata ma iyalan gidanka. Idan kana da kuɗi, gaskiya a yi cefane da ya kamata, mata su ci nama, 'ya'yanka su ci kaji, sa sabon kaya, a yalwata.
Su kuma mata an hore su da su ji tsoron Allah, duk wani abun da zai sa namiji ya samu ɓacin rai a ranar kar a yi shi, saboda kawai ranar farin ciki ne. An gane? Wataƙila wani zai ce, to ba a yi maganar ziyara ba. To ban gan shi ba a cikin ladubban da ya kamata a gaya maka a ranar Idi. Yawwa, amma idan kai ban cewa ka yi laifi. An gane? In kuma ni ka je baka same ni ba, to kar ka ɗauka ni ma ban je ziyarar ba. Na tafi. Don ba na zama cewa kawai ni za a yi ta ziyarta ta, ba na ziyartar mutane. Ni ba na iya wannan. Saboda haka wataƙila wani ya ce zai je, bari mu ziyarci, in ka same ni shikenan, in baka same ni ba ka samu ladan ziyara. Na tafi ni ma wajen wani ne. An gane? Yawa, kaga tun daga mota in na ɗauki matana muka fita, ko da evening show ne ai ba matsala. Ko? To me a ciki malam? Yawa, kai ma ba sai ka je kai ba. Yawa. To jama'a, Allah ya muku albarka. Kuma da wannan za mu cika ce insha Allah. Wannan shi ne zamanmu na ƙarshe a cikin wannan wata ɗin. Ban san kuma su 'yan kwamiti ko suna da wata magana ko kuma ba su da shi, amma dai ni iya tsarabar da zan ba wa mutane kenan, kuma ina fata Allah Ubangiji ya karɓi wato ayyukanmu. Wannan shi ne abin da muke fata. Sannan idan sun gama za mu cike da addu'a da fatan cewa Allah ya karɓa mana kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya kai mu na wasu shekaru masu zuwa nan gaba. Babu ko? To ya ku bayin Allah, dole mu yi ma, mun daɗe muna turawa, amma za mu yi addu'a ta ƙarshe da kuma fatan alheri mu kawunanmu. Allah, muna tawassuli da wannan zama da zamanmakin da muka yi a baya. Muna kuma yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ya Allah, ga bayinka nan suna taruwa cikin masallaci ciki da waje. Ubangiji, sun yi azumi na watan Ramadana kuma saura 'yan awoyi su sauke wannan azumin. Allah, muna roƙonka ka karɓi wannan ibada. Allah, muna roƙonka ka karɓi wannan ibada. Muna tawadu'i da ƙasƙantar da kai a gabanka ya Allah, kai ne mai duka, kai ne mai gaba ɗaya. Ubangiji, ka karɓi wannan ibada da muka yi. Ya Allah, idan mun yi kuskure muna roƙonka ka yafe mana ya Allah. Ubangiji, ka saka mu cikin waɗanda za ka ‘yanta ko ka ‘yanta su cikin wannan dararraki da aka yi na azumi. Ubangiji, ka ‘yanta mu daga barin wutar jahannama. Ya Allah, muna da buƙatu iri daban-daban wadda harsunanmu da ƙwaƙwalenmu ba za su iya ambatonsu ba ko tuno su. Amma Allah, ka san buƙatunmu ya Allah, muna tawassuli da wannan matsayi, Ubangiji, ka biya mana waɗannan buƙatu ya Allah. Ya Allah, ƙasarmu tana cikin wani irin hali, muna roƙonka ya Allah ka kawo mata agaji. Ubangiji, ka kawo zaman lafiya cikin wannan ƙasa. Allah, ka kawo zaman lafiya cikin wannan ƙasa. Allah, ka kawo araha da sauƙin al'amura a cikin wannan ƙasa. Ubangiji, wannan tsada da ta damu mutane, Allah ka karya wannan tsada, ka kawo sauƙi ya Allah. Akwai bayinka waɗanda gobe ma ba a san me za su ci ba, Allah kana da abin ba su, ya Allah ka ba su ya Allah. Akwai marasa lafiya daga cikinmu waɗanda ba su da lafiya suna kwance a gidaje da kuma asibitoci. Allah, kai mai warkarwa ne, ka warkar da su ya Allah. Akwai waɗanda an fara azumin nan da su ba a ƙare da su ba, Ubangiji muna roƙonka ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu ya Allah. Ubangiji, ka kyautata rayuwarmu ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka sa albarka cikin dukiyarmu, ka sa albarka cikin iliminmu, ka sa albarka cikin gidajenmu, ka sa albarka cikin matanmu, ka sa albarka cikin rayuwarmu ya Allah. Garuruwanmu ka yi musu albarka ya Allah, gidajenmu ka yi musu albarka. Muna roƙonka ya Allah, aljannar ka mafiya ɗaukaka, Ubangiji ka tara mu cikin gidan aljannar ka ya Allah ta Firdausi. Ya Allah, ka yafe mana dukkan kurakuranmu. Akwai bayin Allah suke da buƙata ta musamman, wasu suna neman gida, wasu suna neman karatu, wasu suna neman aure, wasu suna neman aiki a gwamnatance, a hukumance, wasu suna neman jari akan al'amura, wasu ka buƙatar su lafiya, wasu suna da wasu buƙatu iri daban-daban. Allah, duk ka san buƙatunmu, Ubangiji ka biya mana wannan buƙata. Muna tawassuli da wannan tsayuwa.
Da wannan rufewa, ya Allah Ubangiji, ka rufa mana da alheri. Ubangiji, ka rufa mana da alheri. Ubangiji, ka rufa mana da kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka rufa mana da bamu aljanna, ya Allah. Ka rufa mana, ya Allah, da azurta mu. Allah, ka cika ke mana wannan wata ɗin da gafara. Allah, ka cika ta mana ita da gafara. Allah, ka yafe mana dukkan kurakuranmu, ya Allah. Ubangiji, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Allah, ka tsare mu daga fitinar masu fitina, daga sharrin masu sharri, daga hasadar masu hasada, daga ƙiyayyar masu ƙiyayya, da makircin masu makirci, da muguntar masu mugunta, da ha'incin maha'inta, da ƙiyayyar maƙiya, da ƙyashin masu ƙyashi. Ubangiji, ka tsare mu, ya Allah, ka mayar musu da sharrin su akan su in ba za su shirya ba, ya Allah. Ya Allah, wanda duk suke son su fitine mu, Allah, ka fitine su, ya Allah. Ya Allah, duk waɗanda suke son su kawo mana fitina, ka fitine su, ya Allah. Ubangiji, ka fitine su, ya Allah. Ya Allah, ka fitine su, ya Allah. Ya Allah, mun haɗa ka da masu kashe mutane, idan za su shirya ka shirya su, in ba za su shirya ba, ya Allah, ka kashe su. Ubangiji, ya Allah, ka yi ɗaiɗai da su. Ya Allah, ka nuna mana ikon ka cikin al'amarinsu. Ka nuna mana ikon ka cikin al'amarinsu, ya Allah. Ka zaunar da mu lafiya, kai mana albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.